Mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da farko kenan, saboda al'umma ta shiga wani bala'i da daman ake ta faɗa, wasu ba su gane abin da ake faɗa ba. To amma yanzu abu yana fitowa, mutane za su gane abin da wasu za ga ana ta faɗa, manyan malamai suna faɗa tuntuni, wanda yake zaman manzo Allah ma ya faɗa da kansa. To hadisi daman ya faɗa ba lallai a gane a lokacin ba, kuma ta yiwu a wanda za su gane tun a zamaninsa. Ta abu yana zuwa yana zuwa, daman manzo Allah ba zai faɗa ta tashi ba, in ya faɗa ba za ta tashi ba, dole za ta tabbata. To malamai sun zo suna faɗa, wasu ba a gane, yanzu abin yana fitowa ana gane. Me abin da nake so in faɗa na cewar ana fitowa ana ganewa, na cewar akwai wasu wanda suna da'awar su musulmi ne, suna da'awar bari ma su ne ma kamar masu kare sunna, amma bil asfi abin mamaki ta abin da zan faɗa zai fito da wannan, su makiya annabi ne. Wannan kawai ƙaulan wahidan kenan, wallahi makiya annabi ne su, ko sun sani ko ba su sani ba. Kuma zaka fahimci wannan akan abin da zan faɗa. To wannan kamar da ka faɗa, magana tana ta kewayawa akan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni ma na ji maganar, shi yasa na fara cewar ma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda babban bala'i ne irin wannan, a dinga ɗaukan magana irin wannan kamar yadda ka faɗa, ba a da wajen da za a wato baje koli sai kan annabi. Wannan babban musiba ce. To kuma dama an faɗa za a zo kan hakan, saboda da mutanen nan ai ba ruwansu ma da annabi, waliyai suke jira a kansu. Dama ana faɗa, malaman suna ta faɗa, in wanda duk ya taɓa waliyi to ana nan ba shi samun ido sai ya je ya taɓa annabi, saboda daman kuma sai ya je ya taɓa Allah. Duk ana nan za a kai haka, saboda daman wanda duk man azani waliyan faqad azantuhu bil harbi, wannan tana nan. Saboda haka amma kaulan magana akan shi abin da ya faru, inda zaka san abin da na faɗa ɗin zai fito ka gane, na cewar hadisi ne ya zo, Buhari da Muslim ne suka rawaito hadisin, muttafaqun alaihi. Anas ne kuma ya rawaito ma hadisin. Ko wa an Anasin qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadkhulu ala Ummi Haramin binti Milhanin wa kanat tahta Ubadatu bin Samit, fadakhala alaiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa kanat tahta Ubadatu bin Samit fa kanat tud'imuhu, fadakhala alaiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa ad'amathu faja'alat tufli ra'sahu. Wannan shine nassin hadisin. Anas ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana shiga wajen Ummi Haramin. Ummi Haramin ɗin nan shi yar uwar uwar Anas ce. Ummu Sulaimin mahaifiyar Anas ce, Ummu Haramin ɗin nan yar uwarta ce, khalata ce. Ma'ana yar uwar khala Anas ce kenan, yar uwarta ce. Ko uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya, amma dai yar uwarta ce. To ita Ummu Haramin ɗin nan tana da dangane da Annabi ta wajen mahaifiyarsa. Muharrama manzo Allah ce. Kamar kanwa ce take a wajen mahaifiyar Annabi, saboda haka kaga uwa take ga Annabi, ko kuma muharrama dai Annabi ce, ko kuma ƴan uwa ce wanda dai ba aure tsakaninta da Annabi. To manzo Allah yakan shiga wajen ta, inji Anas, ya ce sai ta ci da Annabi abin da za ta ci da shi. Wata ran manzo Allah ya ce kuma tana ƙarƙashin Ubadah bin Samit. Ubadah bin Samit sahabi ne na manzo Allah mai girma. Na sha magana sa ana Ubadah bin Samit yana ɗaya daga cikin sahabbai guda tara da suka haddace Qur'ani tun Annabi yana nan. Qur'ani in ya sauka ba zai kwana ba sai sun haddace shi. Su tara, na sha faɗan su a nan, ba kansu muke magana ba. To matarsa ce. To a kasancewar ta har ma Annabi ce, manzo Allah yana shiga wajenta har ya kailula ya kwanta ya bacci a wajenta. Kamar kai ne ka shiga wajen kanwa mahaifiyarka ko yan mahaifiyarka, wanda manzo Allah da zai shiga wajen kowace ce ma shi ya isa yi. A wani komai annabin Allah ne. To balantana ma maharamarsa ce. Yana shiga wajenta, idan ya shiga tana bashi abinci, in ji Anas. To wata ran ya ce sai ta shigo ta ba manzo Allah abinci, fa ja'alat tufli ra'sahu, sai ta haɗu tana tifke gashin kan Annabi. Ta kama gashin Annabi tana tifke, domin manzo Allah yana balarabe ne, yana da gashi, shine asalin malarawa gaba ɗaya. Yana da gashi wanda yana zubowa, annabin ya ga dama yana raba shi biyu, ya wannan ya raba rabin ya zubo nan, wannan rabin ya zubo nan, ko kuma ya tifke shi, ya tifke shi, ya kulle a kansa, ya rauni da shi, ya rufe kan. Duk yana yin yadda yake so, sallallahu alaihi wasallam. To sai ta kama gashin tana tifkewa Annabi, tana tifkewa. Ka ji nafsin hadisin yadda ya zo. Malamai suka shiga suna magana akan hadisin, malamai wanda suka yi sai magana akan hadisi, suna magana meye ma'ana tufuli din ma da wannan muharram Annabi ce, Annabi ya shiga yana ci abinci, tufuli tana kama gashin Annabi tana tufkiya. To wannan abin da take yi me yasa Annabi ne ya sa ta? A daman al'adar Laraba ce, saboda suna da gashi da yawa, sai mutum ya mace muharrama ce, su mata suna yi junan su mace da mace. To in kai muharrama ka ce, kanwar uwa ka ce ko kanwar uba, to in gashin ka yana haɗuwa, yana domin yana kare maka fuska ko yana abu, sai ta haɗu ta gyara maka ta kulle. Wani abu ne wanda ba wani abu ba ne a al'adar Laraba. To sai ta haɗu tana kulle gashin Annabi, tana tifke masa, tana wannan kulle masa. Saboda sanin akwai wanda za su zo, Allah ya haska wa malamai na Allah irin wancan na baya sanin wani kai ya je ya shiga wani abu, kuma dan a kare al'umma daga fada har cikin bala'i. Tun daga malaman hadisi na farko suka to Domin Fathul Bari, Imamu Ibn Hajar Asqalani mai wannan littafin namu Asqalani, wanda suna cewa dama a malaman hadisi Allah ya rufe fannin hadisi da shi ma, na sha faɗan manaqibin sa anan. A Fathul Bari da ya zo fassara hadisin, da ya gama wannan, ya gama fassara wannan kammala tufli tana tifke gan annabin, sai ya ce saboda duba da abin da zai zo, saboda su Laraba in ana yi musu wannan tifke gashin, to wanda ya zo idan da ƙura a gashin sai a karkaɗe masa, inda wani abin cuta sai a cire, idan da kwarkwata a gashin wancan Larabawan sai a cire. Ibn Hajar saboda sanin irin wannan kan al'umma wani ya shiga bala'i, sai ya ce kada ka kuskura fa a ranka ka kawo zancen wani abu a gashin annabi. Babu wani. Yana nan a cikin littafin, ba shi kaɗai ba, Zarkani duk sai da suka faɗa. Kar ka kawo ka ce wai akwai wani abu, a'a, ba wani hawam shine kwari, ba zancen kwaro a gashin annabi. Wani ma yace ba zancen kura, to ya za kura ma ta hau gashin manzala sallallahu alaihi wasallam? Wato shi za ka ma yanzu kullun nake faɗa yan uwa, yana daga fa'idar kasancewar wajabcin yin maulidi ma a wannan zamanin, saboda anan ake sanin waye manzala. Manzala tun da aka haife shi sallallahu alaihi wasallam, mahaifiyarsa kanta da ta haife shi ya faɗo yana mai sujada da farko dan ka san waye annabi Muhammad. Allah bai yi irinsa ba, ba zai ba, babu irinsa, ba mahalukin da duk halitta ba wanda ya taba ganin al'aurarsa sai annabi Muhammad. Wacce ta haife shi ba taba ganin al'aurar annabi ba. Mahaifiya dai kenan, ƙarshe dai kenan, wacce ta haife ka. To annabi da ya faɗo ba ta ga al'aurarsa ba, ita da kanta mahaifiyarsa da ya faɗo yana sujada sallallahu alaihi wasallam, ta kalle shi ta ga yana ya faɗo, tana tashi ta ga ma ɗan da ta haifa a al'ada yana kwance, a zo a yanke cibi a waye, ta ga yayi sujada da gyauto a jikinsa, ƙanshi yana tashi. Ta ce na ji ya ɗaga ya kalli sama ya addu'a. A lokacin ba aka haife shi. Halimatu Sadiya da ta ɗauke shi za ta shayar da shi, ta tafi da shi 'yan kwanaki ko wata ɗaya daga haihuwar manzo Allah, ta tafi da shi ƙauyen da za ta shayar da shi. Ta ce in yara suna bacci na zo in tashi yara in ga sun tashi saboda zan ɗauki in ba. Ta ce sai in zo in tarar da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ta ce kai ka ce daga ɗakin wanka ya fito tas a wanke da kwalli ma a idansa. Shauran yara duk da yawon bacci da waye da waye, amma ban da shi. Kewaye da inda yake ma ƙanshi ne a wurin. Tun fa yana ƙanƙani ba, tun fa yana wannan shekarun, shekararsa ɗaya biyu fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake haka. Ita so ito mutumin da ƙuda bai taɓa hawa rigarsa ba, ba fa jikinsa ba, rigarsa ƙuda. Manzo Allah in ya cire rawanin sa ya rataye, ƙuda bai sai hawa wannan rawanin ba, ba wai jikinsa ba. To wai dan ka gane cewar wanda duk ya bar wannan abin da nassin hadisin ya to ya tafi wai har zai kwatanta, wai ya ɗauko wani ƙwaro kwarkwata ya ce wai zai dangana ga kai, ka san wallahi maƙiyin annabi Muhammad wannan ya sani ko bai sani, maƙiyin annabi ne. Kuma ƙiyayya ce ta sa, in ba haka ba a nassin hadisin ma bai kawo wannan ba. Anas zai faɗa ba a kawo ba, wanda ya kawo wannan maganar. Kai dan me? Ko kuma in malamin ka kake dogara shi ko waye shi ma, dan me zai ɗauko wannan magana ya faɗa akan annabi? Bayan ga annabin da an san shi an basira ga yadda ya taso, ya zaka kwatanta wannan magare shi? Ai wannan ba za ma ta kwatanta zuwa gare shi ba. To shi sa wannan bala'in da muke ciki kenan yan uwa, Allah ya kare mu. Wannan musifa ce babba wanda yake ba wato imanin ne ma bai kai ba. Wani ba mutum a zamanin sai na Umaru ya zo sallah fa yake yi fa, sallah yake yi yana yawan karanta a basa wata walla, sai na Umaru ya sa aka kamo shi ya mabulala, yace munafiki ne kai, ya kake yawan karanta a basa? Saboda Allah ya yi wa annabi kamar tsawa kake yawan karanta ta, kai mikiyin annabi ne. To ka gaya min da sai na Umaru yana nan wayannan ba sai yayi yanka su ba. A basa aka karanta amma sai na Umaru ya zana mutum, balantana ka ɗauko wannan abin. Wancan Ƙur'ani bai karanta a basa tana nan sura Ƙur'ani ce, amma yayi wannan. To ina kuma ga wanda ba ma maganar a hadisin. Na ji magana dan rashin mutunci da ba ma doka da mu ba mu da imani ma, wanda dan wannan wallahi bai kamata ya kwana da rai ba, wanda duk yayi wannan magana. Har da kuma kawo wani zancen wani fitsari a tsaye wanda yake an sha wannan magana, kuma kamar yadda ka faɗa cewar babu wannan karatun ne, hadisin mazala ne. Tun yaushe aka malamai da yawa wani karatun hadisi ne ba a yi ba, amma kai kaji sun tafi wajen wannan saboda me? Saboda su masu imani ne, masoya annabi ne sosai, suna kare imanin, suna kare al'umma imaninsu. Yanzu kuma wanda suke yin wannan ba masu imani bane, ba kuma masoya manzo Allah bane sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa yana da kyau wannan maganar da mun ba za zama dole ba, bai kamata ba a yi ta ba, amma kuma dole a yi ta saboda al'umma su san abin da za su yi. Irin masu irin wannan ba kai ba su ba, amma kar ma ka haɗa wani abu da su, saboda bala'in da zai zo kai haɗa da kai, ba wani dalili da zai sa ka haɗu da wayannan mutanen.
Musibar bala'in da ake ciki gidansa janyo mutane bala'i, Allah ya karar da bala'in da zai saukar a kansu. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan magana ga nan suna faɗa kamar yadda na gaya ma a hadisi, babu wannan magana ma gaba ɗaya. Ko da da akwai ta kace ba. Yanzu misali hadisin da ya zo na cancan cewa fitsari bala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi bisadati qaumin qa'iman, ai ya zo a Buhari. Akwai malaman da tun daga farko suka ce su ba su ma yarda da hadisi ba, bai inganta ba kawai. Ba wani abu ne ba wannan ba. Kuma shari'a manzo Allah shari'i ne, zai zo ya karanta abin a shari'a. Misali ina yawan faɗa yan uwa, na taɓa wannan karatun mu a mazhabar Imam Malik, ka zo za ka yi bauli a waje, ai yana da sura huɗu wanda yake akwai surar da ba makawa in dai za ka bi shari'a sai dai ka yi fitsarin nan a tsaye. Shine ka zo za ka yi fitsari, in ma dai ka zo ka samu wajen nan tsandauri ne, shine salbin, ko kuma raha'in. Raha'u shine abin da ake cewa wajen kamar rairayi ne, ba tsandauri ba ne. To tsandaurin nan in ma ya zama mai najasa ko mai tsarki. Idan kuma ba tsandauri ba ne, waje ne mai kamar turbaya, in ma shi ma ya zama mai najasa ko mai tsarki. Kaga sura huɗu kenan: tsandauri, mai najasa, mai tsarki, ko kuma ba tsandauri ba, mai najasa, mai tsarki. In tsandauri ne wanda yake abin da ake cewa tsandauri kamar waje ne siminti malale ko kuma tile, wanda idan kai fitsari a tsaye zai fallatso ya dawo maka. Idan tsandauri ne wajen kuma mai tsarki ne, to wannan ba za ka yi fitsari a tsaye ba, dole ka tsuguna. Za ka yi fitsari a tsugune, saboda in ka tsuguna wajen ba najasa ba ne, tsarkakashe ne, kayanka ba zai ɓaci ba. In kai fitsarin kuma zai tafi, ba zai ɓata ka ba. Idan kuma tsandauri ne mai najasa, to wannan ca suka yi ma fajtanibu, ka guje shi, saboda in kai a tsaye fitsarin zai dawo maka, idan ka tsuguna za ka ɓata kayanka, najasa ne. Idan ka zo wajen raha'u kuma, shi wajen rairayi, in ma mai najasa in ma mai tsarki. Idan mai tsarki ne raha'u, mai tsarki ne wajen, to wannan shari'a ta baka zaɓi, ko ka yi fitsari baulinka a tsaye domin kai zai tafi, ko kuma ka yi ka tsuguna ka yi, saboda in ka tsuguna ba za ka ɓata kayanka ba. Amma in ka zo wajen raha'u, waje ne ba tsandauri ba, yashi ne, amma wajen kuma akwai najasa, in ka tsuguna to wannan dole ka yi a tsaye. Saboda me? In ka tsuguna za ka ɓata kayanka da najasa, idan kai a tsaye shine za ka kuɓuta, ka fitar da abin da yake tare da kai ba tare da kuma ba wannan najasar ta je ta zuba bai da jikinka ba, saboda wajen raha'u ne, sannan kuma baka tsuguna ka ɓata kayanka ba. To shine ba abin da ya faru, annabi ya zo wajen juji ne na mutane, wajen najasa ne, dole a tsaye za a yi, shari'i ne dan ya fitar da shari'ar wannan. Shi da fitsarinsa ba najasa ba ne, jininsa ba najasa ba ne, an sha baulinsa, an sha jininsa, shari'i ne, bai ce an yi laifi wannan. In ba daidai ba ne zai ce ba daidai ba ne, saboda Allah ya sauka masa da shari'a, ba zai yiwu ya faɗa abin da ba haka ba. Ma yin duku anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Abdullahi bin Zubair da ya zo ya ce na shanye jinin ka Rasulullahi, ai munna ya masa. Wacce ta ce na shanye baulin ka ya Rasulullahi, ce akwai wani tasa a nan na ajiye, bauli yayi da daddare za a fita da shi. Ta ce na tashi ina neman, ina jin kishirwa, na buɗe na ga abu mai kanshi mai daɗi. Ta ce ban taɓa shan abu mai daɗin sa ba. Ya ce ba ke ba ciwon ciki ilal abadi. To wannan ne zaka ɗora masa wata magana da ake faɗa? A sai daga ce Allah ya kare imanin mu, Allah ya kiyaye mu. To wannan dan a taƙaice magana akan wannan abin da ya faru ake ta faɗa kenan, wanda duk ya shiga ya kutsa wannan magana ma ya kiyaye imaninsa. A cikin Ashafa, ai mai Ashafa ya kawo, Alƙali Iyad yana nan a ciki cewar yake faɗa malaman mazhaba sun yi jima'i wanda duk ya dangana datti ga rigar annabi a kashe shi. Datti ba ga rigarsa, ba ga shi kansa ba. Bare ka dangana wannan abin da suke faɗa a kansa. Ayin shari'a musulunci ake, wanda ya kamata a kashe shi. Allah ya kiyaye mu. Assalamu alaikum. Na'am. Na'am, lokaci yayi ko? Alfarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan zamani da yake bala'i yayi ce yawa a ciki, a ce ba a da wajen didibniya sai wajen annabi, to Allah ya kiyaye imanin mu. Alfarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba mu damuna mai albarka, Allah ya mana maganin abin da yake damun mu, wanda yake da buƙata Allah ya biya masa. Alfarin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Fatiha da salatul Fati. Na'am. Amin sharif. Amin. Amin. Amin.